Kallo da sauraro za su so su ji suna da kuma ɗan taƙaitaccen tarihinka.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana dai Ɗayyabu Ahmad Mai Turare, Galadiman Gado da Masan Kano. Galadima da ake gaya min ta biyo ni ta yayana da ke shine Gado da Masan Kano. Kuma shekaru na 63, an haife ni a 1962. To, ki lissafa wataƙila yanzu muna da shekara 63 kenan. Kuma ni gwagwarmaya ta karan karatu to Islamiyya dai na yi. Alhamdulillah, na sauka Ƙur'ani, ba san adadin saukar da na yi ba. Kuma na yi gwargwado, na yi karatun ilimi, ƙawa'idi, ahalari, Izziya, Ishimawi da sauran dai littattafai na ƙasa wanda ake da buƙata da su. Gwagwarmaya kuma da farko harkar kasuwanci muka na fara. Kasuwanci tun 1980 kenan na fara yin harkar kasuwanci. Na sai da turare, kuma na koma ina sai da sabulu, Omo da sauran kayan kwali. Kuma na yi ƙaramin kamfani da nake yin harkar turare. Yanzu kuma alhamdulillah ina da kamfanin da yake maganin sauro da buta ƙarfe irin su Sulba ɗin nan da Samira da shauransu. Kuma sai harkar siyasa da nake cikin ta tsundum, kusan na bar komai ma na fi kama harkar siyasa. Tunda su wancan harkoki yara suna yi, alhamdulillah sun taso kuma Allah ya musu albarka, suna yi gwargwado. To na mai da hankali na harkar siyasa.
To ranka ya daɗe, ko me ya ja hankalinka ka ga ya kamata kai ma a dama da kai a harkar siyasa?
To, harkar siyasa dai farko dai tun PRP mun yi raka Malam Aminu waje-waje a baburanmu, wajeje da yawa, garurukan da na je a babur lokacin Malam Aminu. Kuma a lokacin nan ba mu wuce matsayin kawai mu yi zaɓe ba. Don a lokacin nan ba mu shiga cikin shugabanci ba. Bayan wannan na bari kuma NRC ta fito, wani majority leader na yanzu ya fito ina takara a cikinta, ya zo ya neme ni don na ba shi gudunmawa ganin yadda ake ma'amala da mutane. A wancan lokacin na yi ma'amala da kulab ɗin ƙwallon ƙafa ana kiransa Super Star, kuma matasa suna tare da mu. Ya zo wajena neman in ba shi gudunmawa, kuma gwargwado na ba shi gudunmawa a nan lokacin. A lokacin kuma Allah bai sa ya yi nasara ba. Amma kuma cikin wannan lokacin sai ya zama to bai yada ni ba. Kowane lokaci ina zuwa wajena, ina ziyarta ta, ina shiga cikin ma'amaloli na kullum dai ina matsa ta haka ina zuwa jikina. To wannan ta sa ta ja hankali na, na shiga harkar siyasa. Kuma gashi tun wannan lokacin kawo yanzu har yanzu ana yi, gashi kuma Allah ya kai mu yanzu na jagora na Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Dala, kuma ni ne shugaban jam'iyya na ƙaramar hukuma, ni kuma ni ne shugaban elders na ƙaramar hukumar Dala.
To a matsayinka na kamar uba ma za a ce a siyasa kuma jagora, a tsawon shekarun da ka ɗauka kana gudanar da harkokin siyasa, ya za ka kwatanta bambancin siyasar da da ta yanzu?
To gaskiya ba siyasar da da ta yanzu akwai bambanci, amma kuma da ke zamani ya zo akwai abubuwa na ci gaba da aka samu da yawa. Da siyasar da akwai kana da 'yancin da za ka hau duro ka zagi kowa, ka ci mutuncin kowa. To a yanzu kuma doka ta hana. Siyasar da idan wancan kai ɗan PRP ne, wannan kuma ɗan NNPP ne, sai ka ga ko zaman cin abinci waje ɗaya ba a yi. Yanzu kuwa ba wuya sai ka ga ɗan PDP ya koma NNPP, sai ka ga ɗan Kwankwas, ɗan Gandujiya ya dawo a cikin Kwankwasiya. To da akwai wannan abin, mu dai abin da muke gode wa Allah, mu masu ra'ayi namu na Kwankwasiya da wuya ka ji wani ya ƙaura ya bari. In ma ka gani ya bari, sai dai ko don wata buƙata da yake so bata biya ba, kuma ya tafi ya ɗan fushi ɗan zuwa wani lokaci kuma ya dawo. Da kuwa ba za ka gani kowanne da ra'ayi daban ne. Ɗan mai ra'ayin gurguzu daban, mai ra'ayin kuma riƙau daban. To saboda haka sai ka gani kuma ko haɗa hanya ba a yi. To amma yanzu ko alhamdulillah sai ka gani ɗan wannan jam'iyyar yana mu'amala da ɗan wannan jam'iyyar, an ɗauki jam'iyyar siyasa daban kuma mu'amala daban.
Amma da ko ma'amala ba za ka yadda ka yi da wanda ba ɗan jam'iyyarka ba. Da akwai bambance-bambance da yawa tsakanin harkokin siyasar da na yanzu. Alhamdulillah, ci gaba yanzu an samu ci gaba, da akwai abubuwa masu kyau yanzu da suka zo wanda yake da babu su.
To kamar a waɗanda suka yi siyasa a da wanda suka gabata, ana ganin kamar irin ana kewarsu zuwa yanzu, saɓanin wanda za ka ga sun yi mulki a yanzu, wasu ma ana ta kuka da su. To sai al'umma suke alaƙanta da lokacin da za ka ga kamar siyasar ana yin ta ne domin al'umma. Yanzu kuwa mafi yawanci sai ka ga ana tunanin kamar mutum zai fito da kuɗinsa ne ya zo ya yi kamfen, kamar ma siyan kujerar yake. Wane tsokaci za ka yi ga?
To, magana gaskiya akan abin da kika faɗa haka yake. Amma mu alhamdulillah a cikin jam'iyyar mu da akwai ƙarancin wannan. Hakika mutane suna shiga siyasa ne don su bauta wa mutane, su kawo ci gaba kuma su suna. A yanzu kuwa mutane galibi suna shiga don siyasa ne don me za su samu. To wannan shine illa. Shi ka shiga siyasa don ka taimaki al'ummarka, ka shiga siyasa don ka taimaki mutanen da kake tare da su, ka shiga siyasa don ka taimaki area ka, local government ɗinka, state ɗinka, to shi aka san ɗan siyasa da shi. To a wannan kyakkyawan niyya da ka shiga don taimakon al'ummarka da taimakon local government ɗinka, to a cikin in wata albarka ta zo sai Allah ya maka albarka a ciki. To kuma yanzu sai mutane sai suke shiga siyasar ba don wannan ba, a dan mene me za su samu. Wannan shine illa. Mutum ya shiga siyasa don ina so ya taimaki al'ummarsa, to shi ake so. Amma yanzu ka gani galibi mutane sai su shiga, sai su fito da kuɗi su sayi jama'a don biyan buƙatarsu. Kuma duk an zo an baka kuɗi ka yi ka sai zaɓe, an baka kuɗi, ka ba da kuɗi ka sai takara. So haka duk wanda ka biya kuɗi suka yi wannan, kana da 'yancin da zaka zo ka ce so jarinka ka zuba kana so ka mayar. To alhamdulillah mu a Kwankwasiyya da jam'iyyar mu ta NNPP ba wannan.
To ranka ya daɗe ma, ya kake ganin za a kawo sauyi a ko kuma mutanen ne haka, ko kuma ya dai kake gani?
Mutane da kan kansu, misali farko dai masu yin takara su tsarkake niyya. Mutane kar su shiga siyasa don neman kuɗi, a shiga da niyyar cewa za a taimaki al'umma. Idan ka shiga da niyyar za ka taimaki al'umma, to a cikin wannan kyakkyawan niyyar takan Allah ina so ya taimake ka, duk abin da yake so yi maka sai yi maka a ciki. Amma daman can a zuciyarka ka shiga siyasa dan ka fito da kuɗinka ka sa jarinka ka nemi wani abu, to wannan ba bai kamata a ce ɗan siyasa wannan sun zama sai a ce ma 'yan neman 'yan lalata siyasa. Wannan sun zama 'yan lalata siyasa. Mu alhamdulillah a jam'iyyar mu ba wani mutum ƙwaya ɗaya tun daga ɗan takarar sanata, ɗan takarar majalisar tarayya, ɗan takarar gwamna da mataimakinsa, 'yan takarkarmu na ciyamomi da kansiloli, ba wanda zai ce maka ya ba wa jagoranmu ko kuma ya ba wani shugaba wani abu don a zaɓe shi. Saboda haka muna da wannan kyakkyawar tarbiyyar a ƙungiyarmu, shi yasa za ka kowane lokaci mutane suna ɓarkowa suna tahowa wannan jam'iyyar. Ko a wani kwana huɗun nan da suka wuce, ni da kaina mutum 979 na kai wa jagora da suka shiga wannan jam'iyyar tamu, ba don komai ba don sun ga kyakkyawan aƙida da wannan tafiya tamu take da shi. To mutum ka an zo an zaɓe ka baka ba da kuɗinka ba, fasta ma an ce kar ka buga, duk abubuwa da za su janyo kashe kuɗi ba a ɗora ka akan su sa ba. To dan menene ko kuma ba ka tsaya ka yi wa al'umma aiki ba? Alhamdulillah kuna gani irin abubuwan da shi Abba Kabir yake kawowa na ci gaba harkokin ilimi. Ko kwanan nan an ba shi lambar girmamawa, ba wanda ya kawo ya ɗauki malamai a duk jihohin Najeriya nan da muke so kamar jihar Kano ya ɗauki malamai da yawa don raya ilimi. To da cewa aka kawo biliyan kaza a baka takara, to ba da zai ce ga abin da ake so a yi na alheri yayi. Amma tunda ya san cewa ba wani abin da ya bayar, haka ma su ma shugabannin su wanda suka samu nasarar takarar majalisar jiha, Majalisar tarayya, sanatoci, kowanne ba wanda ya bada kuɗi don a zaɓe shi. Haka da shi sa duk lokacin da wani abu na taimako za ka ga suna ta rige-rigen su ga sun kawo ci gaba a jihar tamu.
To ranka ya daɗe, su ma idan muka juya ga ɓangaren su kansu al'umma wanda suke fita su yi zaɓen, wani lokacin za ka ga su ma ana amfani da su, ba su tsaya su bi cancanta, ana amfani da su wajen ɗan abin da za a ba su. Duk da dai a yanzu yanayin da ake ciki ya sa da dama suna cewa sun ma yanke ƙauna da gaba ɗaya 'yan takarkarin, suna ganin kowa dai kansa yake so. Su me za a ce musu?
To, abin kunya ne, abin haushi a wannan lokacin a ce wani ma ya zo an bashi wani abu don ya yi zaɓe. Wancan karan mun zo muna ta cewa ai Buhari, mun yi tallan Buhari ba kaɗan ba. A lokacin da aka yi tallan Buhari, shinkafa tana naira 6,000, 6,300, ba ta kaiwa 6,500. Amma kafin ya sauka sai da ta shinkafa ta kai 60,000. A term ɗinsa na farko, wannan shekara hudun da yi, sai da shinkafa ta kai 60,000. To yanzu sai kuma aka zo, abin kunya, ana ɗaukar naira 5,000 ko 3,000 ana biyo mutum ya zaɓe. A can wajen a buhun shinkafa ɗaya, in ma a shekara buhu ɗaya kake yin amfani da ita, ka san dai magidanci dai buhu ɗaya ba zai ishe shi a shekara ba. To in ma buhu ɗaya kake yin amfani da shi a shekara, kana sayan sa ta 6,000, ka kuma kana sayan ta 60,000. Amma wai ran zaɓe, dan toshewar basira, a zo a kawo maka naira 2,000 ko 5,000, ka je ka zaɓi abin da ba ra'ayinka ba, abin da ka san cewa ba zai zama maka alheri ba. Aka fito da kuɗi, abin haushi, talakan Najeriya wai a bashi 5,000 ko 2,000 ko 1,000. Wani ma abin kunya sai ka ji an ce awara za a biya mutum wai ya je ya zaɓe. Ya manta da irin wahalar da yake ciki. Ya kamata mutane, an ce daman jiki magayi, ya kamata mutane su hankalta. Mutane tun kafin zaɓe ya zo, mutum ya tsayi da ransa, ya ga me zai zaɓa wa kansa, me zai zaɓa wa iyalinsa, ɗan da ka haifa da kanka, mahaifiyarka, wanka, ƙaninka, babanka ko kakanka da yake tsoho ba shi da tunani wanda yake ya dace, kai kai masa tunani ka zaɓa masa abin da ya bana. Amma idan aka ce yau irin wannan lokacin ya zo, a zo a ɗauki wani kuɗi wanda bai taka karya sun karya ba, a ce kai ƙaddara ma kai ko naira 20,000 aka ɗauki aka baka don kai zaɓe, ka je ka zaɓi wanda abin da bai dace ba, aka zo irin wannan masifa aka ci wannan. Yanzu dai dubi dai nawa muke siyan fetur. Yanzu fetur a lita ɗaya naira 1,160, lita ɗaya. Ni da wayona da hannuna na daina zuwa wani waje mai nisa a motata saboda an maida mai full tanki naira 20, naira 20, naira 20. Na daina zuwa masallacin Murtala ran Juma'a mai sallah.
A wace shekara kenan ranka?
81 kenan, 81 kenan ko 82. Naira 20 muke
A lokacin ana ganin ya hau.
Ya hau, muna sayan sa naira 8, ya kai 12. Lokaci ɗaya koma naira 20, full tanki ba, ba lita ba fa. To amma fa yanzu kana siyan mai, yanzu ko yau ɗin nan sai da na sai mai ya kai na 120,000 a motoci na. To alhaji, in irin wannan masifar duka akan talaka fa za ta koma. Mai mutum ya sai mai lita ɗaya naira 1,160, wataƙila zai zuba kamar lita 10 a mota a daidaita sahunsa. Duk abin da aka ƙara masa ɗin nan fa ya sha wajen mai kenan na naira 11,600. In zai kewaya ya ɗauki fasinja akan a wajen wa zai koma? Mutum mai noma ya fito ya yi nomansa, in zai ɗauko ya kawo gari, ba mota zai ɗauka ba? Motar da za ka ɗauke ta a kawo maka kayanka a naira 3,000, an ce maka sai ka biya 30,000 ko 40,000. Ka biya an kawo, wannan kuɗin akan wannan kayan awon za a ɗora su. Ko menene taso dai akan talaka za a ma, amma talaka ba zai kalli wannan ba sai lokaci yayi a zo a baka naira 5,000. Ba haukan da ya wuce wannan, ba haukan da ya wuce yanzu a baka kuɗi kai zaɓe, wallahi ko da miliyan ko za a baka. Kamata mutane su yi hattara, su haɗa hankalinsu waje ɗaya, su zaɓi mutanen da suka cancanta, mutanen da za su kawo ci gaba a rayuwa, mutanen da za su kawo Za su gyara harkar ilimi, mutanen da za su kawo tsaro. Yanzu ko yanzu ɗin nan inda da hali ina so in je Sokoto, ina da abin da zan yi, amma saboda tsoron rayuwata, tsoron lafiyata, ba zan je ba. Me janyo rashin tsaro? Kuma kullum ina gaya mutane cewa wannan abin da rashin tsaro ba wani abu ne ya janyo shi ba, rashin samawa yara aikin yi. Inda gwamnati za ta tarayya za ta buɗe hanyoyi, a yi tunani mai kyau, muna da matasa wanda za su iya duk aikin da ake so a yi za a yi. Yanzu in ka ce a Kano nan kana so yaro wanda bai ƙasa da shekara 30, ko kuma ka ce daga shekara 18 zuwa shekara 30, idan kana son yaro mutum miliyan 4, wallahi za ka samu a Kanan nan. A buɗa musu, in harkar noma ne a buɗa musu, in hanyar kamfanoni a buɗa. Wallahi ba yaron da za ka zo ya san zai tafi kasuwa ko zai tafi wajen aiki ya samu ₦2,000 ya tsaya ne maka wata shiririta. Amma yara ba abin yi. Lokacin da yaro ya zauna ya kai manzalin girma, ya zauna ba abin da zai yi, to shaidan ne abokin hirarsa, da shi zai yi duk abin da ya raya masa kawai shi zai yi. Shi sa yaran mu ga su nan suna ta lalacewa. Kuma yaran na ba wai ƴaƴan wasu ba ne, ƴaƴanmu ne ba, ƙannenmu ne. Wanda din ta ba da gudunmuwa da ya kamata a bayar, aka buɗe harkokin noma, aka buɗe harkokin ilimi, aka buɗe harkokin technology irin na kwamfuta nan, aka samo abubuwa da yawa ga suna a ƙasashen waje wanda za a kawo. Kuma akwai hanyoyin, kuma akwai kuɗaɗen da za a yi, amma rashin tunani, rashin tsari da za a zo a tsara mutane su samu canjin rayuwa ake bari. To sai kuma abu ya zo ya lalace, kuma mu zo mu rasa inda za mu yi da shi. Amma har yanzu da dama in gwamnati ta yi hoɓɓasa za a iya gyarawa, saboda yaran suna da buƙata, suna son su zama mutanen kirki, suna so su zamanto su ma sun ji daɗi kamar inda kowa yake jin daɗi. Ibin yaran da suke zuwa suke yin kidnapping ɗin nan da wanda suke zama daji ɗin nan, dukkanin sun an yi tsari mai kyau, wallahi a cikin shekara ɗaya aka samu shugabanci mai kyau, a ce an samu irin shugaba kamar Kwankwaso, ina tabbatar muku a cikin shekara ɗaya za a iya gyara abubuwa da dama su koma inda suke.
To duk da dai yanzu a bayanin kamar ka ce yanzu dai jiki magayi, kowa jikinsa ya faɗa mishi, to ya za a haska musu cewa ga shugaban da ya kamata su zaɓa, domin su ana ganin ana kyautata musu zato? Idan ma misali yanzu yanayi ya sa ko ƙwaƙwalwarsu ta toshe, tunda suna magana cewa ai su sun ma yanke ƙauna, ya za a yi a jawo hankalinsu domin a samu sauyi?
To, a wannan abu ne mai sauƙi, kuma mutane duka sun yi. Shekaran da Kwankwaso yake kai ya kai mutum 1,001 ƙasashen waje, ya kai 1,002, an kai 1,003, an kai 1,004. Aƙalla daga wancan lokacin nan zuwa yanzu an kai mutum sama da 6,000 ƙasashen waje, wasu kuma da suke karatuttuka a cikin gida. Kuma sannan duka mutanen nan sun je sun dawo, an ga irin result ɗin da suka zo da shi, an ga inda suka zama. Wasu sun zama kwamishinoni, wasu sun zama direbobin jirgin ruwa, jirgin sama, manyan ma'aikatu, manyan ba university ɗin za ka je a ƙasar nan baka samu irin wa'annan yaran da shi Kwankwaso ya kai su suka yi karatu suka dawo, yanzu suke amfana kansu, suke amfana iyalansu. Ko ba komai gidan family ɗin wa'annan yaran yanzu sun zama maɗaukaka, ba don komai ba saboda ɗaukaka 'ya'yan gidansu da aka yi suka zama. Kuma shi ne abin da ake so, ba abin da zai kawo ci gaba illa mutane su zama to suna da ilimi. Wannan ilimin da aka kawo, mutane da yawa sun sami canjin rayuwa. To tunda kuwa an yi wannan abin mun gani, to me zai sa mutane ba za su duba su gani irin yanzu kamar irin wannan abin da aka sai aka ce an samu dama za a yi shi a duk ƙasa. Kwankwaso ne shugaba, kowane state an ba da dama a ɗauki mutum 3,000 a kai su ƙasashen waje su je su koyo abubuwan da suka dace, su dawo su kawo ci gaba a jihar, a ƙasashen, a ƙasar nan tamu. Mutane nawa za a ɗauki? Duk yaran da suke zuwa suke yin abin nan, suke yin ba daidai ba, za ka sun haɗa kan hankali su. Wanda ma bai samu dama an tafi da shi ba, wata illa zai dawo ya bar wasu abubuwa da suke na ba daidai ba dan shi ma ya samu wannan dama. Haka mutane ya rage nasu. Allah da ya yi mu masu hankali, kuma ya ce ya hore mana hanyoyi guda biyu: inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mutum Allah ya baka ilimi, ka zaɓi abin da ya dace da kai mai alheri, ko ka dama ka je ka ta iskancin ka. To haka ina kira ga mutane, kada mutane su zamanto wawaye, kada mutane su zamanto ba su san daga ina suke ba.
Ba su san ina za su ba. Mutane su zamanto sun san kansu, sun san daga ina suke, sun san ina za su. Ya kamata kuma a tsaya a zaɓi mutanen kirki kamar irin su Rabi'u, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, don kawo ci gaba a ƙasar nan tamu.
Ranka ya daɗe, masu kallon mu za su so su ji wannan suna naka na jami'ar siyasa, shin a ina ya aka ya samu asali?
To, ni ma ganin sa ne kawai a rubuce. Tunda magana gaskiya ba wai wata jami'a aka yi abin, amma dai a ƙaramar hukumar Dala kuma da a jihar Kano, da yawa daga cikin local government ɗin da suke cikin birni ana zuwa harkar siyasa gidana, kuma ana yin ma'amaloli na siyasa, kuma kowa yana jin daɗin abubuwan da ake yi. Wataƙila shi ne suka ga ya dace su samu wannan suna, amma ba wani waje aka je aka yi wani karatun siyasa ba ko abin nan, a gogayya ce ta kawai shekara da shekaru da ake cikin abin da
Kuma ana kwasa ilimin siyasa a tare da kai.
To, in dai an zo mutum, to magana gaskiya kam, duk wanda ya zo ko ba jam'iyya da ka zo ka ce a gaya maka abu na gaskiya, to insha Allah za a gaya maka. Ko ba siyasa mai ɗaya ba da kai ka zo ka ce da Allah dan Allah kana so mu tsara maka abubuwa, don Allah da za a tsara maka. Musamman kuma mutane kusan Kano ɗin ta zama gaba ɗaya Kwankwasiya, kowa ya zo harkar Kwankwasiya yake. Ina so zan yi takara a waje kaza, to da ke Allah ya sa kuma an san mutane a ko'ina, ko daga ina ka zo ba za a rasa cewa to je ka samu wani, ka samu wani, ka samu wani, in kun haɗin Allah da abubuwa za su yi yadda ake so na siyasa. To wannan shi sa mutane suke ganin suke faɗan wannan suna, suna cewa gidana jami'ar siyasar Kano.
To wani kira za a yi ga musamman 'yan takarkaru da aka
To, alhamdulillah, gaskiya kiran da zan yi da 'yan takarkarinmu, tun daga kan shi ciyaman, mataimaki, sakatare da kansiloli, wannan kiran ma ba Dala kawai ba, zan kira ga dukkan jihar Kano, mutane su san cewa fa Allah ne ya zaɓe su, kuma ana sa ran za su yi abubuwa masu kirki na kyau. Kuma jam'iyyar nan tamu tana buƙatar abubuwa na alheri. Duk abin da za ka yi, ka koyi da shugabanka. Jagoranmu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba abin da ke so illa ya ga an kawo ci gaba, an kawo canji a ƙasa baki ɗaya. Haka ko an samu dama, ciyaman ka samu, mataimaki ka samu, sakatare ka samu, kansila ka samu, kullum yi tunanin ya za ka yi ka kawo ci gaba a jihar nan da local government ɗinka. Kada ka ɗauka wannan mukami naka ne, mukami ne da Allah ya baka don ka yi amfani da shi ya zama mukulli ko mubuɗi. Mukulli shine mukulli da shi zaka buɗe in kai abin alheri, sai mutane su yi ta yin mu'amala mai kyau da kai, kuma gobe a sake zaɓen ka. Idan ka yi ka mai da shi mukulli, to ka yi ma'amala da wannan mukami da Allah ya baka wanda bai dace ba, ka yi abin da ba daidai ba, ka yi girman kai, ka ci kuɗin mutane, ka yi duka abin da, to ba wanda zai sake zaɓar ka. Wannan abin ya zama ka rufe ma'amalar da ya kamata a yi da kai. Wannan mutane sun yi haka, to sun kyautata kansu. A kyakkyawan mu'amala da mutane, a ja mutane a jiki, kuma a kyautata musu. Shekara 3 kamar kwana 3 take. Yanzu yanzu da sai ta zo, ka zo kana neman sake zaɓa. In ka yi abu mai kyau, mutane ba kana zaune sai a sake cewa to so ka tafi. Idan kuma kai kishi haka, ba wanda zai sake sauraron ka.
Ranka ya daɗe, a ƙarshe menene saƙonka ga shi kansa jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma shi gwamnan jihar Kano?
To, saƙo na shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sai dai godiya. Abubuwan da yake yi na al'umma da yake tsaye a kansu, muna godiya, kuma muna fatan zai ci gaba da wannan jajircewa. Muna roƙon Allah, Allah ya yi masa iya riko da hannunsa, ya ɗora shi akan daidai bukatunsa da muka saka a gaba. Allah ka ba da nasara. Shi kuma gwamnan mu godiya ce, tunda kullum gashi nan aikace aikace, kullum ka fita ba za ka tafiya kilomita 10 ba sai ka ga irin aikace aikacen da gwamnatin Kano take. Alhamdulillah, an yi harkar makaranta, ɗazu na gaya miki, zan shi ne na ɗaya duk ƙasar nan, da ya ɗauki malamai kashi-kashi don kawo gyara harkar ilimi, kuma harkar asibitin da magunguna duka gashi nan, harkar hanyoyi, harkar duk dai kowane ɓangare. Alhamdulillah, gwamna ina taɓawa. Muna fatan wanda ake wa aikace-aikacen za su gode don A samu damar a yi musu. Kuma duka aiki da aka yi, mutane suka nuna cewa suna son aikin kuma suna kula da shi wajen hana a lalata wannan aikin, to zai ƙarfafi gwamnati a ci gaba da irin wannan aikin. Na fatan mutane za su ga yin duka inda za su yi na kare mutuncin gwamnati da kare kuma aikace-aikacen da ake na gwamnati. Kuma aikace-aikacen na fa ba kuɗin gwamna ba ne, kuɗi ne na gwamnati, kuɗi ne na al'umma. Saboda in dan ka kare shi ma kanka kaiwa, kuma zai taimake ka abu biyu. Farko, zai taimake ka ita gwamnatin ta ci gaba da yi, kuma wanda aka yi maka ya inganta. Salamu alaikum.